أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da hantsi na ranar Lahadi a daidai wannan lokaci mai albarka, lokaci na sallan azahar, domin ci gaba da gabatar da maudu'i mai matuƙar muhimmanci wadda muka ɗauko, mai taken "An yi walƙiya mun gane, manhajus salaf huwa al-islamul musaffa", manhajin magabata na ƙwarai shine musulunci gangariya gare-gare. Mun yi zama na ɗaya, mun yi zama na biyu, wannan shine zama na uku a yau 28 ga watan wato tara shekara ta 2025. Wannan karatu, duk wanda yake bibiya daga farko, zama na ɗaya da na biyu, zai ga cewa karatu ne wanda aka ɗaura shi akan doro na wato fahimtar da manufar da'awa ta salafiyya da kuma manufar da'awa ta magabata na ƙwarai akan biography na rayuwar malamai kamar haka, da kuma khasa'is da simat na Ahlus sunna wal jama'a. Karatu ne wanda bai dogara wajen yin raddi ma kowa ba, bai karkata zuwa ga batu wa kowa ba, face sai karatu ne wanda yake yin ishara akan mai da taitayinmu da hayyacinmu wajen fahimtar mu fahimci akan me ake kafa da'awa, domin kuma me ake yin da'awa, kuma me ake so a cimma akan da'awar da ake yi. Kazalika karatu ne wanda ya karkata wajen fahimtar da mu mu gane cewa ba wata da'awa da ake kafa ta ta ɗore wadda ba manufa a cikinta. Na yi bayanai waɗanda suka gabata akan wannan, na kuma faɗi irin yadda magabatanmu na ƙwarai suke kafa da'awarsu domin gudanar da al'amura wa musulmi da kuma wato ainihin ƙoƙarin wayar da kan musulmin su fahimci ina yake musu ciwo, ba wai a zauna a wato ainihin da macacciyar tunani ba, tunanin da ba za ta kai mutum tudun na tsira ba, a dinga tafiya na inna rididi ba a san ina za a je ba. Wannan dalilin ya saka muka ce bayan gama wancan bayani muka tsayu akan cewa insha Allahu ta'ala mun zo kan wani gaba wanda zai mana ishara akan menene manufa na fara da'awa a yayin da mutum ya dubi biography na rayuwar magabatansa. Sai na ɗauki samfuri da yanayin da na samu kaina a ciki, kuma na samu kaina a cikin wannan yanayin a halin ƙaddara wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddare yiwuwar hakar, ba don komi ba sai don wata hikima da kuma jarrabawa ni ta fuska na da Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye mun a cikin rayuwa. Lokacin da na gama university, bayan na dawo, tun tafiya na university na farko kenan a shekarar 2008, samun kaina a university ta ƙasar Libya, Kulliyatu Da'awar Islamiyya. Lokacin da na samu kaina a wannan university, babu shakka tun a lokacin ina da manufa na cewa idan Allah Maɗaukakin sarki ya cika mun burina na kammala karatu, dan shiga sahar da'awa. Amma a lokacin kasancewan wato ainihin kowane ɗalibi yana da manufofinsa da kuma abin da yake so ya cimma, na yanke hukuncin cewa zan shiga sahar da'awa. Daga baya na zo tunani na ya canja a daidai lokacin da na ga yadda abin ya gurɓace, yadda abubuwa da dama suka lalace, yadda na ga malaman sunna suke shan wahala da kuma 'yan uwansu malaman sunna wajen fahimtar da abu ne na gaskiya wanda an san shi ake, amma wasa da hankalin al'umma a kai, kuma ba a ƙoƙari A tabbatar da wanda aka gan shi akan gaskiya ne, kuma aka tabbatar da gaskiya yake wato ainihin kira akai. Allah maɗaukakin sarki ya sa a wancan lokacin bayan na dawo, Allah bai sa na kammala har zuwa aji huɗu ba. A can na zo na sake samun admission na koma makaranta a shekarar 2010. Bayan na koma, a shekaran da na gama wato ainihin masters program ɗina shekarar 2016, daga lokacin wani tunani ya sake zuwa mun, ganin cewa yadda duniyan Ahlus sunna al'amura da yawa suka cakuɗe, kowa ya shiga harkar da'awa ne da manufarsa. Wani ya shiga ne domin ya yi gida, wani ya shiga ne domin ya samu motar hawa, wani ya shiga ne domin a san shi, wani ya shiga ne domin ya samu abin duniya, wani ya shiga ne domin ya tara mata, wani ya shiga ne da wata manufofi na daban, kowa da irin manufansa. Wani kuma ya ma shiga ne domin kawai gadon gidansu ne, ya samu mahaifinsa yana yi. Wannan dalilin ya saka a lokacin na sa wa zuciyata wancan manufa da na ajiye ta sake dawowa akan cewa idan na dawo insha Allahu ta'ala zan yi ƙoƙari in shiga harka ta da'awa. Amma a lokacin gaskiya abin da na yanke wa raina shine zai iya yiwa wannan da'awan zan yi shi satahiyan kala biyu. Zan yi da'awa wanda nake yin irinsa a yanzu, amma ban taɓa tsammanin cewa abin zai faɗi kamar zuwa yau ba. Kuma sannan bayan haka na sa wa kaina zan yi da'awa na wato ainihin wayar da kan ɗaliban da suke universities. Wannan dalilin yasa a wancan lokacin na farlanta wa kaina koyarwa a colleges kaman guda uku a cikin nan garin, da wata makaranta wacce take da ɗalibai, ita ma kaman colleges ne ko kuma ka ce kaman makaranta ne na certificate da ake da kuma kaman NCE haka a Dutse. Lokacin na fara, bayan fara wannan, na samu kaina a makaranta na Dr. Idris Abdulaziz, wanda na ɗauki tsawon kusan shekara 5 ina yin lecturing a wajen. Kazalika tun fitowa na daga jami'a shekarar 2016, a wannan shekarar na samu koyarwa a Climax College of Education, wanda har alhamdulillahi cikin hikima na Allah subhanahu wataala ya bani dama na samun daman in zama coordinator Arabic a wajen. Na koyar a wajen har kusan shekara 6 ko wani abu makamancin haka ko zuwa 7, kafin tukuna Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan guguwa ta magana iyaka na gudu iyaka nasta'in ta taso, daga nan kuma na shiga. Wannan dalilin yana cikin dalilan da ya saka gaskiya ina faɗa da babban murya akan cewa manufata da kuma harkar da ya sa ni kaina na samu kaina a cikin wannan harka na da'awa ya sha bamban da manufofi na mutane da yawa. Dalili, saboda tun da farko ina tunani na cewa ya za a yi al'umman musulmi, ya za a yi malaman Ahlus sunna irin wahalan da suke sha, waɗanda suke kira zuwa ga sunna alal jadda, yaya za a yi su samu mataimaka akan abin da suke kira akai, yaya za a yi ya zama ana karfafan su, ya za a yi a rage yawan hasada, ya za a yi a rage yawan cin kafa. To amma wannan babu shakka sai dai kai abin da zaka iya. Bayan samun kaina a cikin abin, na fahimci cewa matuƙa sosai abu ne mai matuƙar wahala gaske ka iya gamsar da su malaman sunna ɗin waɗanda suke ƙoƙarin kira zuwa ga sunna, ka fahimtar da su ko kuma ka gamsar da su su fahimci cewa manufar da'awar da ake tafiya domin kira zuwa ga addini da kuma ƙoƙarin ƙarfafa sunna ba manufa ce ta aljihu ba, ba manufa ce na abin da ya kamata wani ya yi shi domin ya gina rayuwarsa ba, a'a, sai dai manufa ne wadda take kafuwa domin a kafa musuluncin, a kuma raya al'umma, su rayu al'umman, addinin kuma ya rayu, ko da zai kasance mu ba mu rayu ba. Wannan dalilin shine dalilin da ya farlantar da waɗannan karatuttuka waɗanda na yi su mai taken an yi walƙiya mun gane. Karatu na ɗaya, karatu na biyu, yau ga karatu na biyu, yau ga karatu na uku. Wannan karatu na uku ga dukkanin wanda zai saurara, ina so ne ya tsaya tsam ya saurara da ida, ya saurara da kunnen basira, ya kuma fahimta, fahimta wanda yake na ƙwarai, fahimta irin wanda Allah Maɗaukakin sarki idan ya kaddara da ka gane a inda aka dosa akan da'awar magabata sai ka iya ganewa. Na ɗauki biography na rayuwar malamai kaman haka. Malami na farko shine wato ainihin Ash-Sheikh Al-Allama Imamu Ahli Sunna, kan naqulu Imamu Ahli Sunna fi zamanihi aw fi waqtihi, shine Imamu Al-Barbahari. Za mu taɓa biography na rayuwarsa, za mu ji ya gwagwarmayarsa yake, sannan kuma zan yi ishara wa ɗaliban ilimi kaɗan daga cikin abubuwan da na koya daga cikin rayuwarsa, wanda hakan ya saka a yanzu insha Allahu ta'ala nake tafiya akan wannan tafiya da nake yin ta, Kuma nake fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki idan da kurakurai a ciki Allah ya bani ikon gyarawa kafin ya ɗauki rayuwa da. Sannan kuma nake addu'a idan babu kurakurai a ciki Allah madaukakin sarki da tabbatar da ni akan su. Za ku ji kaɗan daga cikin rayuwarsa da irin gwagwarmayarsa. Kazalika Imam Tahawi ya sha gwagwarmaya, ya sha wahala matuƙa sosai wajen tabbatar da aqidan Ahlus Sunnati wal Jama'a da karantar da mutane aqida da tauhidi. Ya wahala matuƙa gaya sosai, ya wahala bi ma'anar kalima. To za ku ji yaya aka yi, yaya manufarsa ta cimma, ya kai ma inda yake so ya je, ko yaya aka kaya. Insha Allah ta'ala wannan ma za ku ji. Malami na uku wanda na ɗauka a matsayin samfuri shine malamin da ake kiransa da suna wato ainihin Rukunuddin, wato ainihin Imamul Baghawi. Imamul Baghawi mutum ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya masa baiwa wajen ƙoƙarin yaɗa addinin musulunci. Kuma a cikin labarinsa akwai abin ban mamaki. Mutum ne wanda ya taso a gida irin na talauci, wanda babu komi, ba abin da ya mallaka na dukiya, amma ka ya kuntar da zuciyarsa domin raya musulunci da kuma raya sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya kama tudun nasira. Duk irin abubuwan da kuke gani suke faruwa a yau dangane da malaman sunna, idan da ka koma baya kaɗan ka kalli biography rayuwar al'umma malaman sunnan da suka rayu akan sunna, suke karantarwa akan sunna, suke tafiya akan sunna, zaka tabbatar da cewa lalle ƙwarai da gaske kamar history ne yake maimaita kansa, kamar tarihi ne yake dawo da kansa. Babu yadda za a yi ka zauna da sunan zaka karantar da sunna akan tafarkin magabata, akan tafarki wanda yake na ƙwarai, wanda kuma wannan dai sa sai ka zauna kawai iya abin da kake tsammani shine ko da yaushe ka yi dariya, ka zauna lafiya, ba za a tsangwame ka ba, ba wanda zai hantare ka, babu wanda zai wato ainihin cakule ka. Da babu shakka a cikin wannan akwai yaudaran kai. Wannan dalilin ya saka na kwaɗaitu zuwa ga ɗaliban ilimi waɗanda sautin zai iya kai musu a duk inda suke, da su tsaya tsam su ji labarin waɗannan malamai waɗanda ni dai alhamdulillahi Allah ya taimake ni na ƙaru da su, na kuma ƙara fahimtar wasu abubuwa a lokacin da na gauraya abin da na karanta daga cikin rayuwarsu, na gauraya shi da rayuwar malaman da suka yi gwagwarmaya a wannan ƙasa tamu, kaman Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, kaman Sheikh wato ainihin Mahmud Gumi Allah ya masa rahama, kaman Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano Allah ya masa rahama, kaman Sheikh Albani Zaria Allah ya masa rahama, kamar rayuwar Dr. Idris Abdulaziz wanda muka rayu da shi Allah ya masa rahama, kaman kaɗan daga cikin labarurruka wanda muka samu da abubuwan da muka bibiya na rayuwar wato ainihin Sheikhul Allama Al-Muhaddith shine Dr. Ahmad Bamba BUK Allah ya masa rahama. Babu shakka zaka tarar da abubuwa na ban mamaki a cikin irin abubuwan da idan da naka gwama da rayuwar wa'ancan zaka gani kusan abin head to head kusan abin yake tafiya, musamman ma a daidai gaba akan wannan gaba a yanzu, irin gaban da muke rikici tsakaninmu da 'yan bid'a akan me za a tabbatar na sunna, me za a kore wa manzon Allah wanda sallallahu alaihi wasallam wanda bai tabbatar wa kansa ba ko bai faɗa ba. Irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suka jawo wasu malaman a baya an kore su a gari, wasu ma sun rasu ba a san ma inda suka yi ba, sai kawai labari daga baya zo ga inda aka bi suna su. Wanda za mu ji labarin wannan. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Samfuri na farko, malami na farko da za mu fara ɗauka shine Imamul Barbahari, Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Imamul Barbahari shine mai littafi na Sharhu Sunna. Wannan littafi da ake kira da suna Sharhu Sunna, wannan littafi shine littafin Imamul Barbahari, yana cikin littafi mafi shahara cikin littattafansa wanda aka tarar, wanda malaman tarihi suka yi ishara a kansu ƙwarai da gaske. To, waye Imamul Barbahari? Yaya gwagwarmayarsa ta kasance? Yaya ya kasance rayuwarsa tare da sauran malaman da suka yi zamani da lokacinsa da kuma sarakuna? Yaya abin yake? Imamul Barbahari sunansa Abu Muhammad Al-Hassan bin Ali bin Khalaf Al-Barbahari. Wannan Barbahar ɗin gari ne daga cikin garuruwa wato ainihin a wadda wasu suke fada, amma a gazance mafi inganci abin da malamai suka fi ingantawa, Barbahar ɗin nan nisba ce da ake danganawa zuwa gare shi saboda wani magani wanda ake kiransa da suna wato ainihin Barbahar, sunan maganin, wanda wannan maganin ana samunsa a ƙasar Indiya.
To malamai suka ce wannan nisba da ake kiransa da suna Al-Barbahari ana jingina shi zuwa ga wannan maganin ne. To wannan a taƙaice shine abin da ya shafi sunansa. Kuma an haife shi ne gamzance da malamai suke faɗa, an haife shi hijira tana shekara ta 233. Kaga kenan yana ɗaya daga cikin magabata na ƙwarai waɗanda suke jin kamshin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka ya taka rawan gani matuƙa sosai wajen yaɗa sunna da kuma ƙalubalanta da faɗa da 'yan shi'a. Sannan kuma bayan haka yana cikin mutanen da ya ƙalubalanci aƙidan mu'taziliyanci a lokacin daular Abbasiyya a ƙarni na wato ainihin huɗu kenan zuwa na biyar na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Barbahari yana ɗaya daga cikin mutane waɗanda suke da matsatsi da tsanani riko akan abin da ya shafi sunna, kuma ba sa wasa ga dukkanin wanda suka samu yana san lankwalanko da riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Barbahari mutum ne wanda a cikin rayuwarsa zaka ɗauki abubuwa na ban mamaki daga ciki. Malamai suna cewa, malaman tarihi irin su Imam Zahabi a cikin littafinsa Siyaru A'lamin Nubala yana cewa babu shakka tarihi bai kawo mana labarin abubuwan da za mu tabbatar da shi a ingance akan yanayin kwanan wata na aihuwan Imam al-Barbahari ba. Yace sai dai mun samu labari matuƙa sosai ga yanayin rayuwarsa da yadda ya tashi da kuma gwagwarmayarsa, kamar yadda wasu daga cikin bahisuna masu bincike suka tabbatar da wannan. Yace sai dai lallai ƙwarai da gaske babu makawa Imam al-Barbahari ya taso ne a cikin wato ainihin tawaga wanda yake na ilimi. Zamaninsa zamani ne da yake cike da malamai. Sannan bayan haka yana ɗaya daga cikin manya-manyan mutanen da suka zauna tare da Ahmad bin Hanbal, kuma yana daga cikin wato ainihin Ahmad bin Hanbal din yana ɗaya daga cikin mene malamansa. Sannan bayan haka Imam Tustari yana ɗaya daga cikin waɗanda wato ainihin suka mene suka karantar da shi Imam al-Barbahari. Sannan ba haka Abubakar al-Marwazi yana ɗaya daga cikin waɗanda suka shahara wajen wato ainihin cikin malamansa. Kazalika Ibn Battah mai littafin wato ainihin al-Ibana kenan, wannan littafi da ake kiranta da suna al-Ibana, ina ganin kamar akwai al-Ibana na kusa nan. Na'am. Na'am. Wannan mai littafi wanda ake kiransa da suna al-Ibana, littafin al-Ibana an shari'atil firqa an-najiya wa mujanabatil firqa al-mazmuma, wato Abu Abdullah wanda ake kiransa da suna Ubaidullah ibn Muhammad ibn Battah al-Ukbari al-Hanbali, yana ɗaya daga cikin mutane waɗanda suka yi lokaci da wani da Imam Barbahari. Balma wasu malaman tarihi suna ce kaman cewa wato ainihin ya wato ainihin karantar da shi. Wato ainihin Imam al-Barbahari ya karantar da Ibn Battah kenan, ba Ibn Battah ya karantar da Imam al-Barbahari ba, Imam al-Barbahari ya karantar da Ibn Battah. Sannan bayan haka akwai Muhammad bin Isma'il al-Baghdadi wanda ake kiransa da suna Abul Hasan Sam'un, shi ma yana ɗaya daga cikin ɗalibai na Imam al-Barbahari. Imam al-Barbahari yana ɗaya daga cikin abin da aka masa sainin da shi shine kana shadidul inkari ala ahli bid'i, ya kasance yana tartsatsin wuta da bugu wa 'yan biɗa, bai taɓa ɗaga wa biɗa wato ainihin kafa ba. Biyadihi da hannunsa, wa lisanihi da kuma harshensa. Wa kasura mukhalifuhu fa awgaru alaihi qalbul qahir al-abbasi. An wato ainihin saboda haka ya samu maƙiya ta kowane fuska, maƙiya ta kowane fuska suna ya kasa, har sai da ta kai matakin aka haɗa shi faɗa tsakaninsa da wato ainihin gwamna da yake jiharsa a wannan lokacin. An kai ma matakin wato ainihin an zo ana neman Imam al-Barbahari, fatalabahu, sai da aka waye gari wannan gwamna na neman sa wanted, fastatara, ya gudu ya ɓuya, har aka waye gari wa qabada ala jama'atin min kibari ashabihi, aka zo ana kamun ɗaiɗai gida-gida ake bi ana kama ɗalibansa waɗanda aka kai su zuwa ga wato ainihin wasu aka batar da su, wasu kuma wa nafau ila al-Basra, wasu kuma aka ɗauke su ba a san ina aka yi su ba, shi kuma ya gudu har ya zo Basra. Wa ada ila makanati fi ahadin radi, amma daga baya ya dawo a lokacin da ya kasance wato ainihin a lokacin sarki Arradi ya dawo, wa nudiya bi Baghdad la yashmi'u nasabil Barbahari nafsan. Amma bayan ya sha wahala sai da aka wayi gari Wannan sarki daga cikin sarakuna sai da ya ba da shela akan cewa babu yadda za a yi Imam al-Barbahari ya samu ƙarfi biyu a cikin gari, ya kasance yana da ƙarfin faɗa aji kuma ga ƙarfin magoya baya. Wannan dalilin ya saka Imam al-Barbahari ya shiga cikin jarrabawa, ya shiga cikin fitina, ya shiga cikin tashin hankali, har sai da ta kai matakin barin gari sai da ya kama shi. Akwai sarki bayan wannan daga cikin sarakuna wanda sai da ya manna wa Imam al-Barbahari wanted ana neman sa, sai wannan ta jabbara wa Imam al-Barbahari ma ya fita ya bar gari ta hanyar da ma har ya je wani waje ya rasu ba tare da an san wato ainihin a ina yake ba sai daga baya. Aqidan Imam al-Barbahari shine daga cikin aqidarsa mafi girma wanda ya faɗa shine baya daga kafa wa 'yan bid'a, kuma bai yarda da haɗuwa da 'yan bid'a ba. Wannan dalilin ya saka aqidarsa dangane da uluwullahi da kuma istiwa'illahi subhanahu wata'ala shine yana ganin cewa Imam al-Barbahari yana ganin rabbana wato ainihin awwalun, yana ganin Allah madaukakin sarki shine ɗayan ɗaya wanda bayi da na biyu, kuma sannan ba a tambaya yaushe aka yi Allah, sannan kuma shine na ƙarshe wanda ba shi da iyaka, sannan yana da imani na cewa ya'lamu sirra wa akhfa, Allah ya masanin gaibu ne, abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane. Wa huwa ala arshihi istawa, yana ganin cewa Allah madaukakin sarki akan al'arshin Allah, akan al'arshin sa ya daidaita. Wa ilmihi bi kulli makanin, ilimin Allah yana ko ina. Wala yakhlu min ilmihi makan, babu wani waje da za a ce babu ilimin Allah a wajen, amma Allah yana sama. Imam al-Barbahari a wancan lokacin yana cikin mutanen da suka yi fada da Mu'tazila, saboda haka imaninsa da kudurinsa shine Al-Qur'anu kalamullah, Qur'ani maganan Allah ne, sannan Allah ya saukar da shi ne akan bawansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta hanyar malaika Jibril, kuma sannan shi yake zuwa ya karanta masa. Sannan kuma yana ganin duk wanda ya jayayya akan wannan to babu shakka fakar kafara, babu shakka ya kafirta. An samu matsaloli matuƙa sosai ta hanyar da a lokacin Khalifa al-Abbasiyya a Baghdad an wayi gari wato ainihin Imam al-Barbahari an yi riko da ra'ayinsa irin na mazhaban Hanbaliya, sai da aka wayi gari wato ainihin kana adadul ladina yasma'una ilayhi kathiran qawiyan fi hayy al-hanbaliyyah fil Madina. An wayi gari wato ainihin kasancewan Imam al-Barbahari ƙarfin da yayi da karantar da sunna da yake yi da tsayuwa da dogewa da yayi akan sunna da ƙoƙarin karantarwa, sai da aka wayi gari a garin Madina a wancan lokacin, a wato ainihin cikin garin Baghdad kenan, da kuma Makka da Madina, kusan da yawa mutane da yawa suna amfani da ra'ayinsa akan abin da ya faɗa. Yayi tasiri matuƙa sosai, yayi faɗa da zalunci, yayi faɗa da 'yan Shi'a, sannan kuma bayan haka ya farlanta sarkin da a lokacin yake jin maganarsa a lokacin da ya samu ƙarfi, ya sa masa cewa a farlanta wa mutane bibiyan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya zamo kowa yana tafiya ne ƙarƙashin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka aka wayi gari a lokacin Khalifa Muqtadir da Al-Qahir suka farlanta wato ainihin aqidatul hanbaliyya ka annaha manhajun lid-dawla, sai da aka wayi gari wannan aqida ta zama kamar ita ce manhaji na mene, na wato ainihin daula a wancan lokacin, wanda tarihi ya zo da wannan. Kuma haka aka ci gaba da tafiya har zuwa lokacin da mutanen wato ainihin abokan gaba na Imam al-Barbahari suka zo su a wancan lokacin, suka yi ta haɗa munafunci, suka yi ta haɗa waje, har suka haɗa Imam al-Barbahari rikici da gwamna a wancan lokaci. Imam al-Barbahari ya kasance wato ainihin a hannun khalifa wanda ake kiransa da suna Ar-Radi al-Jadid, ya kasance a lokacin sane aka fara cushe da munafunce-munafunce wa wato ainihin Imam al-Barbahari da kawo maganganu, saboda a lokacin yana ba da shawari wa gwamnati, kuma ya tsaya tsayuwar daka matsayinsa na malami ana jin maganarsa. Aka hana shaye-shaye, aka hana kaɗe-kaɗe, aka hana raye-raye, aka hana rayuwa na iskanci da kuma jin daɗi da malahi a cikin gari, duka wa'annan aka hana su. To sai munafukai sai suka shiga jikin wannan gwamna, suka haɗa shi rikici tsakanin shi da Imam al-Barbahari, har aka wayi gari aka zo ana tarabbusin Imam al-Barbahari, ana neman sa wanted, har sai da ya wayi gari ya bar gari babu sanin kowa, kuma har Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Daga cikin yabo wanda malamai suka yi masa, Imam Zahabi ya faɗa a cikin Siyar A'lam an-Nubala, yace Al-Barbahari Sheikhul Hanabila, yace shi Imam Al-Barbahari, yace Sheikh babban malami ne na Hanabila, kuma sannan al-Qudwa abun koyi ne, al-Imam jagora ne, Abu Muhammad Al-Hasan bin Ali bin Khalaf Al-Barbahari Al-Faqih, yace kana qawwalan bil haqqi, ya kasance mutum ne wanda duk girmanka sai ya gaya ma gaskiya ko kai waye ne. Yawa, shi yasa wasu lokuta idan ina bibiyan biography na rayuwar Imam Al-Barbahari, wallahi wanda nake fara tunawa shine Dr. Idris Abdulaziz. Duk girmanka, duk shekarunka, duk iliminka, duk mulkinka, wallahi sai an gaya maka. Yawa, da'iya ila al-athar, mutum ne mai kira zuwa ga abi gurbi na magabata na ƙwarai, abi manhajin salaf. La yakhafu fillahi lawmata la'imin, baya tsoron kowa, bai tsoron kowa, duk abin da zai faru sai dai ya faru. Ko tafiyan da kaji an faɗa akan cewa yayi ne domin ya tsara jinin al'umma kar a yi faɗa, amma ba yayi ne dan yana jin tsoron wani ba. Kuma kasancewa aqidan Ahlus sunna ba a fito na fito tare da shugaba. Wannan dalilin ya saka Imam Bukhari ya fita a cikin garin, ya bar musu garin. Ibn Battah ɗalibi kenan yake cewa iza ra'aita ar-rajula al-Baghdadi, ɗalibi ne Imam Bukhari yace idan kaga mutum ya rayu a cikin garin Baghdad, yuhibbu Abul Hasan bin Bashar wa Aba Muhammad al-Barbahari, yana son Abul Hasan al-Bashar, yana son Muhammad, yana son wato Imam al-Barbahari, yace to ka sani fa'alam annahu sahibu sunna, babu shakka ka san wannan mutumin Ahlus sunna ne, saboda dan bid'a bai taba jin Imam al-Barbahari ya kwanta a ransa ba ko na minti ɗaya. Saboda garan bawul da suka zo suka yi a lokacin da biɗa take ƙoƙarin ta ci karanta ba babbaka, su suka zo suka yi wato ainihin garan bawul da tsayar da wato ainihin sunna, suka tantance ƙarya a cikin gaskiya, suka fito da gaskiya, suka kuma watsar da ƙarya. Allah ya saka musu da alkhairi. Ibn Kasir yana faɗa yace wato ainihin al-alimu az-zahid, malami ne wanda yake mai gudun duniya, al-faqihul Hanbali, al-wa'iz yace mai wa'azi, wa kana shadidan ala ahli al-bid'i, yace mutum ne wanda ya kasance ba shi da sauƙi akan yan biɗa wal ma'asi da masu saban Allah, wa kana kabiral qadri ta'azzimuhu al-khassa wal amma, mutum ne wanda Allah madaukakin sarki ya bashi matsayi, mutane waɗanda suke ƙananan mutane suna girmama shi, haka kuma manyan mutane suna girmama shi. Ibn Abi Ya'la yana faɗa yace Imamul Barbahari yace Sheikhu Ta'ifa fi waqtihi, shine kusan jagoran Ahlus sunna a lokacinsa, wa mutaqaddimiha fil inkar ala ahli bid'i, shi ya gabaci gaban kowa wajen yin inkari wa biɗa, bai daga mata kafa, baya mata sauƙi ko kaɗan. Wal mubayanati lahum, yana kuma bayyana biɗa da sharrinta bil yadi da hannunsa, wal lisani da harshensa. Kaji magabatanmu, kaji magabatanmu kenan. Wa kana lahu situn inda sultan, ya kasance babu shakka yana da matsayi a wajen masu mulki, wa qaddama inda al-ashab, kuma ya gabata a wajen wato ainihin da suka yi zamani da shi. Wa kana ahadul a'imma al-arifin wal hifaz lil usuli al-muttaqin was siqatil mu'minin, kuma ya kasance mutum ne wanda yake wato ainihin masani, mai ilimi, mai kiyaye wato ainihin usulul shari'a da kuma usulul aqida wat tauhid, kuma mutum ne wanda yake mai gaskiya akan lamarinsa. Wannan dalilin ya saka dukkanin mutumin da zai yi da'awa dole ya zamo na da gaskiya, dole ya zamo baya ƙarya, dole ya zamo baya cin amana, dole ya zamo ya rage son duniya a cikin ransa. Wannan dalilin yana cikin dalilan da ya sa muke takatsantsan akan al'amura da yawa. Biography waɗannan muka ɗauka kuma muka ga cewa babu shakka wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Mihinatuhu, bala'i da fitintunan da suka samu da Imam al-Barbahari. Imam al-Barbahari kun ji irin gwagwarmayar da yi, ya wayi gari yana kira zuwa ga sunna, aka wayi gari yan biɗa ba su samu sakat ba, sai suka fara ƙoƙarin haɗa shi rigima tare da wa, tare da magoya baya, tare da gwamna a wannan lokacin. Wannan gwamna yayi ƙoƙari ya wato ainihin samar da bala'i da fitina tsakaninsa da Imam al-Barbahari, wanda shi wannan gwamna wanda ake kiransa da suna wato ainihin Al-Qahir, a wancan lokaci akwai Ibn Muqla, wanda a wancan lokacin shine wazir. Ibn Muqla shi yayi ta insisting, aka san yadda aka yi aka mene, aka kori Imam al-Barbahari, aka ci mutuncinsa. Amma Allah madaukakin sarki bai basu ba.
Sai da aka waye gari wannan mutumin da ya ci mutunci Imam al-Barbahari, sai da aka zo aka masa ku aka kada shi, kuma sannan bayan haka kuma aka kashe shi. Ya gudu, sannan aka bi shi aka kashe shi. Wannan shine kiran da muke yi zuwa ga masu mulki su yi hatara. Malaman sunna tun a tarihi malamai ne wanda suke na Allah, malamai ne da suke iya bakin ƙoƙarin su wajen tabbatar da gaskiya. Babu yadda za ka yi ka zauna ka ce za ka yi faɗa da malamin sunna, wallahi a tarihi kuma Allah madaukakin sarki ya barka bai jarabce ka ba. In dai malamin Allah ne, bai yiwuwa haka. Sa'id ibn Jubair, tun da Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi ya kashe shi, tun daga nan zaman lafiya ya kare masa. Tun daga nan zaman lafiya ya kare masa. Yawa. Imamul Barbahari lokacin da aka masa walakanci, aka masa kora, aka manna masa wanted ya bar gari, har ya je rasu a wani waje wanda za mu karanta, wanda ma ba a san inda ya rasu ba sai daga baya. To gwamnan da ya masa haka ya sakamakon sai ya kasance? Sai da aka masa ku, sai da aka zo aka kashe shi, shi ma aka wargaza shi, ya bar gari ba gudu ba, ya bar gari ma ba shiri. Daga ba kuma ya je mutu a wani waje, wani ya tarar da shi ya kashe shi. Wannan fa shine sakamakon. Hajjaji bin Yusuf, ka tambaya ka ji wani irin mutuwa yi, wani irin mutuwa yi. Tun da ya kashe Sa'id ibn Jubair, zaman lafiya ya kare masa. Wannan shine tarihin magabata, yanda suke kafa da'awarsu da manufa, me suke so su cimma: a kafa sunna, a yi fada da bid'a, a tabbatar da shari'a, a kore shirka, a tabbatar da wato ainihin manufa mai kyau wadda za ta gina kwakwalen al'umma, ta raya rayuwar al'umma su zauna lafiya domin a kai matudun nasira. Wannan kenan. Saboda haka wannan a taƙaice shine Imam Barbahari. Kuma sannan malamai sun kawo bayani akan cewa bayan ya bar gari, ya ɓuya khufyatan, ya kama hanya ya tafi. Bayan ya tafi, babu shakka ya ɓoye ne domin samar da manufa, domin samar da mafita kai, da kuma gujewa abin da zai iya afkuwa na rikici domin kisan al'umma ko kuma tada wata fitina. Wannan dalilin ya saka bayan ya tafi, Allah maɗaukakin sarki ya ɓoye a wani waje, Allah maɗaukakin sarki ya masa rasuwa. Baya masa rasuwa, babu wanda ya sani wa inda ya rasu. Anan aka ɗauke shi, aka wanke shi, aka zo aka masa sallah a wannan waje, kuma aka bisina shi. Saboda gudun me zai iya biyo baya, ya saka a inda ya rasu, wanda ya rasu a hannunta a lokacin ta yi umarni ma wato ainihin mai mata, wanda yake mata aiki akan ya zo ya shirya shi, ya shirya shi, kuma aka suka masa sallah. Bayan an masa sallah, aka zo aka bisina shi a cikin wannan gida, saboda neman sa da ake yi, babu ma wanda ya san ya rasu sai daga baya tukunna. Wannan shine Imam al-Barbahari. Kuma ga kaɗan daga cikin wato ainihin maganganunsa da yanayi yadda ya rayu, shine idan ka ɗauki littafin Sharhu Sunna zaka tarar da abubuwa da yawa cikin wato ainihin abubuwan da yake faɗa. Imam al-Barbahari da kuma na'am. Na'am. Bari mu karanta wannan kaɗan daga cikin maganganunsa masu zafi akan 'yan bid'a. A cikin wannan littafi ya ce qala al-muallif fattaqillaha ya Abdullah. Imam al-Barbahari yake cewa ka ji tsoron Allah ya kai bawan Allah, wa alayka bitasdiq, gare ka kai riko da gaskatawa, wa taslim, da kuma miƙa wuya akan duk abin da ka gani a cikin shari'ar musulunci da kuma abin da sunna ya zo da shi, wa tafwid, da mai da al'amari zuwa ga Allah, war rida, da kuma yadda, lima fi hazal kitab, na abin da yake cikin alqur'ani da hadisi. Wala naktumu hazal kitab ahadan min ahli alqibla, ya ce ba ma wala taktumu hazal kitab ahadan min ahli alqibla fa asa ya wato ainihin yarudda Allahu bihi khairana aw hayratihi aw sahiba bid'atin an bid'atihi aw dallan an dalalatihi fayanju bihi fattaqillah. Yace ba ma fatan mu ɓoye wani abu a cikin wannan littafi na wani abun da yake da alaka da wani ma'abocin wato ainihin kallon alƙibla, mutum musulmi kenan, saboda kada ya samu wato ainihin juyayi akan abin da ya riko da shi, ko kuma ma'abocin bid'a ya yi riko da bid'ansa, ko kuma ma'abocin bata ya yi riko da batansa, fayanju bihi, Saboda haka muna fata ne a cikin wannan littafi duk wanda zai karanta ya tsira. Fattaqillah, ya ce saboda haka ka ji tsoron Allah. Wa alayka bil amri al awwal al atiq, kai riko da al'amarin Allah wanda zai sa ka ka yantu. Wa huwa ma wasaftu laka fi hadha al kitab, ya ce shine abin da na siffanta maka a cikin wannan littafi. Farahimallahu abdan, Allah ya rahama wa bawa, wa rahima walidaihi, Allah ya rahama wa iyayen bawa. Qara a hadha kitab, wanda ya karanta wannan littafi, wa bathahu wa amila bihi, ya yada shi kuma ya aiki da shi, wa da'a ilaihi, ya kira zuwa gare shi, wa hatajja bihi, kuma ya kafa dalili da shi, fa innahu dinillahi wa din rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, domin wannan shine addinin Allah da kuma addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yawa, to sai mu bari mu dan karanta can gaba akan abin da yake faɗa dangane da bid'a. Ga wani maganar sa mai kyau a nan wajen a matsala ta 152 da yake cewa wa iza ra'aita ar-rajula yazkuru Ibnu Abi Da'udin ko Du'adin, ya ce idan kaga mutum yana yawan ambaton Ibnu Abi Du'adin, dan bid'a ne, wa Bishran al-Murisi, da kuma Bishr al-Murisi, wa Sumama, da Sumama, au Aba Huzailin, ko Aba Huzailin, au Hishaman al-Futiya, ko Hisham al-Futi, aw wahidan min atba'ihim, ko ɗaya daga cikin su, wa ashiyaihim, da kuma ire-iren su, ya ce fa hadarhu, to ka nesa da shi, fa innahu sahibu bid'atin, domin shi dan bid'a ne. Idan kaga mutum dan bid'a da ya shahara a zamanin sa yana yabansa, to ya ce to kai nesa da wannan mutumin. Fa inna haula'i kanu ala riddati, domin wayannan sun kasance akan ridda. Kamar mutum ne zo yana yaban yan kalakato, yana yaban su masussuka a daidai lokacin da ga irin tafarkin su, ga abin da suke rayuwa kai. To babu shakka ya ce wannan ka sani lalle shi dan bid'a ne. Watruk hazar rajul alladhi dhakarahum bi khairin wa man dhakara minhum, ya ce ka kyala wannan mutumin da shi da wanda ya ambace su da alkhairi, dukkanin su ka ba su. To babu shakka kai hankali da shi. Wannan ya tabbatar da cewa aqidan Imam al-Barbahari ba a yaban dan bid'a, ba a zama da shi, ba a daga masa kafa, ba kuma a wato ainihin mu'amalantansa idan ba a babin annusi wal irshad ba. Ka masa nasiha, ka kuma daura shi akan tafarki na ƙwarai. Wannan shine dalilin da yasa daka ji muna zafi a wasu lokuta. Zaka ga muna magana idan in mun ga wani malamin sunna mun ga shi tare da wani dan bid'a, ba dan komi ba, saboda yana daga cikin samfuri na magabatan da muka ɗauka sun yi aiki wa addini, sun bi tafarkin sahabbai. Su ne daga cikin su akwai wani Imam Barbahari rahimahullah, Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Kaulin sa na uku wanda da mu karanta yana faɗa yake cewa wa man lam yashhad liman shahida lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil janna, ya ce dukkanin wanda bai shaida, bai yadda da a wa'anda Allah madaukakin sarki manzo Allah sallallahu alaihi kai ya ce cewa 'yan aljanna ba ne, shi bai yadda ba, fa huwa sahibu bid'atin wa dalalatin, babu shakka wannan dan bid'a ne kuma ya bata. Shakun fi ma qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zaka ya kawo shakka akan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda haka a aqidar Imam Barbahari ba a tabbatar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata magana sai abin da ya tabbatar. Akan haka kuma muke tafiya, kuma ba ma mu'amala tare da yan bid'a, ba wai mu ne muke faɗa ba, a'a, sama ne da shekara 1100 da ɗori an faɗi wannan magana, saboda ya rayu ne shekara ta kusan 329 ko kuma 200 kai da wani abu, wanda ya rasu a shekara ta 329. Maganarsa na gaba ya ce kala Malik ibn Anas, Malik ibn Anas ya ce man lazima sunnata, duk wanda ya lizimci sunnan manzon Allah, wa salima minhu ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya zama na baya zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, summa mata, sa'an nan ya mutu, kana ma annabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin. To babu shakka zai kasance cikin mutanen waɗanda Allah madaukakin sarki ya masu ni'ima da cewa yana tare da ash-shuhada da as-siddiqina was salihin. Wa in kana lahu taqsirun fil amal, koda kuwa ya kasance wasu aikin nashi bai cika ba, amma dai shi ba dan bid'a ba ne kuma baya zagin sahabban annabi, in yana ma'asi Allah sa tsammanin hala Allah iya yafe masa. Ya kawo magana na Bishr bin Haris ya ce rahimahullah, Allah ya masa rahama, ya ce as-sunnatu hiya al-islam, sunnan nan fa ita ce musulunci, wal islamu hiya sunna, ita kuma musulunci shine sunna. Saboda haka ba wani tafarki da zaka ɗauka ka tsira sai wannan tafarki da irin ta sunna din, tafarki irin na magabatan mu na ƙwarai shi ake ɗauka sai a tsira. Ya kawo maganar Fudail ibn Iyad ya ce idza ra'aita rajulan min ahli sunnati, idan ka ga mutum in dai ahli sunna ne, To fa ka'annama ara rajulan min ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, za ga shi kaman ka ga mutum ne cikin sahabban Annabi Muhammad. Wa iza ra'aita rajulan min ahli al-bid'i, idan ka ga mutum dan bid'a, fa ka'annama ara rajulan min al-munafiqin, to babu shakka zaka gan shi yana kama da mutane munafukai a zamanin manzon Allah. Kuma wallahi haka ne, haka abin yake. To wannan kaji irin kalamansa, kaji irin zafin harshensa, kaji irin gwagwarmayarsa, kaji kai kawansa. To wannan yana ɗaya daga cikin malaman da na ɗauki samfuri daga cikin samfurin da a wasu da rayuwarsu. Shi yasa kaga ta iya yiwuwa nake tafiya akan tafarkin da nake tafiya akan ta, kuma nake fatan idan da kurakurai Allah ya bani ikon gyarawa, idan babu kurakurai Allah ya tabbatar da ni akan wannan. Amma na sani tafiyar sunna ba tafiyar lalube ba ne, ita ce tafiya ta gaskiya, saboda al sunnatu hiya al-islam wal islamu huwa sunna. Sunnan ita ce musulunci, musulunci shine sunna din. Imam Barbahari bayan nan Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa, bayan ya zo ya rasu an masa sallah, ya rasu a shekara ta 300 da wato ainihin 29. Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Wannan shine malami na farko wanda cikin hikima na Allah subhanahu wataala nace insha Allah ta'ala za mu ɗauki samfari daga cikin samfarinsa, samfarin rayuwarsa. Sai mu je zuwa ga malami na biyu idan akwai lokaci. Malami na biyu, na san a yanzu insha Allah ta'ala duk wanda ya bibiyi abin da kunnan basira zaka gane cewa lalle ƙwarai da gaske wa'annan malaman wani irin rayuwa suka rayu akai. Sun yadda da kana'a dan kaɗan, sun yadda da rayuwa na duniya su watsar da ita, kuma sun sha wahala wajen karantar da sunna. Kaga shi har barin gari yayi ana neman sa. Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Mu dawo kan Imam Tahawi. Imam Tahawi mai littafin Aqidatu Tahawiyya, wanda ake kiransa da suna Abu Ja'far At-Tahawi. Waye Imam Tahawi? Waye Imam Tahawi? Karkashin wannan karatu da muke gabatarwa mai taken an yi walƙiya mun gane, zama na uku, malami na farko na yi magana akan sa shine Imamul Barbahari. Na kuma yi ishara akan yanayin rayuwarsa da kuma yanayin ɗalibansa da yadda ya kafu da yadda yake faɗa da bid'a da yadda ya tabbatar da sunna da irin maganganunsa masu zafi akan bid'a da kuma 'yan bid'a. To sai mu je malami na biyu shine Imamu Tahawi. Waye Imamu Tahawi? Imamu Tahawi shine ake kiransa da suna Abu Ja'far Ahmad bin Muhammad bin Sallama bin Salma Al-Azdi At-Tahawi. An haife shi a shekara ta 238, yana cikin magabata na ƙwarai wanda a yanzu haka yana da shekara kenan kusan ka ce dubu da wato ainihin 200 da wani abu da rasuwa sosai, 1200 da wani abu da rasuwa. Imamu Tahawi faqihi ne kuma ɗan garin Misra ne, wanda a farkon rayuwarsa ya fara da wato ainihin indimami zuwa ga mazhaba ta Shafi'iyya, daga ƙarshe kuma ya koma Hanafiya. Shine mai littafin da ta shahara mai suna Aqidatu Tahawiyya. Wannan littafi littafin sa ne. Imamu Tahawi babu shakka wasu malamai suna cewa ana nasabta shi ne zuwa ga wannan gari ta Taha a Misra, wanda gari ne wacce ta shahara da malamai da kuma makaranta. Kuma Imamul Muzni abin nan ɗinsa ne, kawunsa ne, wanda dukkanin ɗalibai da suke bibiya ko suke zuwa karatu wajen za su ga ina yawan yin magana akan Imamu Tahawi, ba dan koyo saboda gwagwarmayarsa da tsayuwarsa akan addini. Imamu Tahawi mutum ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya masa baiwa da tsayuwa akan gaskiya. Ya taso ne a cikin family wacce take na ilimi, family na ilimi wadda ta shahara da tsoron Allah da kuma ƙoƙarin kawo gyara wa al'umma. Wanda wannan family din tana nan a Misra. Wa kana waliduhu min ahli al-ilmi wal adabi wal fadli. Babansa malami ne, yana ɗaya daga cikin mutane waɗanda ake girmama su a cikin gari. Haka mahaifiyarsa ana kiranta wato ainihin Ukhtul Muzni, ‘yar uwan Imamul Muzni kenan, sahibul Imamu Shafi'iyya, Imamu Shafi'i wanda yake ɗalibi na Imamu Shafi'i. Ya kasance karkanat ma'ruf, wato ainihin ma'rufa bil ilmi wal fiqh was salah. Familin su sun shahara da ilimi da kuma fiqhu, kamar yadda Imamu Suyuti ya faɗa a cikin wato ainihin littafi sana wato ainihin at-Tabaqat. Bayan haka Imam Tahawi da farko a Misra ya fara karatu, kuma ya fara karatu ne a gaban kawunsa Imam al-Muzni. To sai dai Allah sai ya masa jarrabawa, baya fahimtar abu da wuri. Da farko baya fahimtar abu da wuri. Kasa akwai mutanen da idan suna karatu matakin farko ba sa ganewa da wuri. Ana iya maimaita masa karatu, a maimaita, a maimaita, a maimaita, a maimaita, bai ɗauka ba. Kafin tukunna sai daga baya ya zo sai abin nan. Sai ya kasance wata rana wato ainihin kawunsa Imamul Muzni sai yake gaya masa, yake ce masa, ina ga kaman baka da wani rabo a cikin ko kaso wato ainihin ta fuskan karatu. Ina ga me dai hana kawai ka koma kasuwa. To wannan magana sai ta bata wa Imamul Tahawi rai. Yakan je wajen Imamul Muzni ya ɗauki karatu, yakan tafi wajen Imamul Shafi'i. Akwai wasu lokuta Imamul Shafi'i yakan maimaita masa karatu so 30 ko so 40 idan an tashi ya sallami sauran ɗalibai kafin tukunne ya riƙe. To da wannan ne zai sa ya kamata ka sani, bai kamata dan a matakin farko ka fara karatu baka ganewa ka sake ba. Kaga irin baiwa da Allah ya mai Imam Tahawi daga baya. Malaman tarihi suna faɗa suna cewa wa kana fi awwal hayatihi shafi'iyyan, a farkon rayuwarsa ya kasance ba shafi'i ne. Ya qara'u ala khalihi, yana zuwa wajen kawunsa yana karatu, wanda ake kiransa da suna Abi Ibrahim al-Muzni. Fa qala lahu yawman, wata rana sai ya ce masa, wallahi la ja'a minka shay. Yace ai kai ina ganin ba abinda ma zaka iya fahimta, saboda karatun ana yi an yi yau na gobe ya gudu da sauransu. Fa ghadiba Abu Ja'far min dhalik, Imam Tahawi sai ransa ya ɓaci akan haka. Wantaqala ila Ibn Abi Imran al-Hanafi, sai ya tsallaka ya bar wajen kawunsa sai ya koma karatu a wajen Ibn Abi Imran, shi kuma Hanafiyul mazhab ne. Falamma sannafa mukhtasaruhu, a lokacin da yazo ya buga littafinsa, rahimahullah, Allah ya masa rahama, ya buga littafinsa mai suna Aqidatu Tahawiyya, kala sai ya ce rahimallahu Aba Ibrahim, yace Allah ya rahama. Lokacin Imam al-Muzni ya rasu, sai ya ce rahimallahu wato ainihin Aba Ibrahim, Allah ya rahama wa kawuna Abu Ibrahim. Yace law kana hayyan la kafara an yaminihi, da ya kasance a raye lokacin da ya ce da kafara rantsuwa ta kama shi. Dalili, saboda ya ce ni bani da rabo a cikin karatu, gashi kuma Allah ya sa ni a yau na zamo malami daga cikin malamai. Wannan na faruwa ƙwarai da gaske. Aqidatuhu, menene aqidan Imam Tahawi? Aqidan Tahawi, aqidatuhu wa manhajuhu, manhajuhu wa mazhabuhu, da farko ya kasance wato ainihin Shafi'iyul mazhab ne, a ƙarshen rayuwarsa kuma Hanafiyul mazhab. Wanda kun ji dalili akan haka, saboda maganan da kawunsa ya gaya masa ya bar wajensa. Sannan bayan haka ya kasance mutum ne wanda Allah madaukakin sarki ya bashi ƙarfin fahimtar fikihu, gashi kuma babu wasa akan mene, akan maganan aqida, ba sauƙi. Malamai da yawa sun yabe shi. Daga cikin malaman da suka yabe shi akwai Ibn Yunus al-Misri, yana cewa ce kana siqa sabtan faqihan aqilan lam yakhluf mislahu. Yace babu shakka mutum ne wanda yake siqa, tabbacacce, masanin fikihu mai kaifin tunani da basira. Bayan haka kuma ban san wani wanda ya saba masa a lokacin sa ba da cewa akan aqida ba a yarda da shi ba. Ibn al-Jawzi yana faɗa, yana cewa al-Imam al-Allama al-Hafiz al-Kabir muhaddis ad-diyar al-Misriyya wa faqihiha, yace Imam Tahawi yace malamin hadisi ne, kuma malami ne wanda yake na aqida, kuma malamin fiqh ne. Bayan haka Imam Zahabi ya faɗa Siyar A'lam an-Nubala, yace kana Tahawi sabtan faqihan aqilan, ya kasance mutum ne wanda duniya ta yadda da ilimin sa, kuma faqihi ne kuma aqili mai hangen nesa matuƙa sosai. Wannan shine Imam Tahawi. Imam Suyuti yana faɗa a cikin At-Tabaqat, yana cewa al-Imam al-Allama al-Hafiz sahibu at-tasanif al-badi'a, yace shine wanda ya buga littafi wacce wato ainihin ta zamto daidan wato fage na tataburza da kuma tattauna a tsakanin mutane. Ibn Kasir yana faɗa al-Bidaya wa Nihaya ce al-Faqih al-Hanafi sahibu tasanif al-mufida wal fawaid al-gazira wa huwa ahadu as-siqat al-athbat wal hifaz al-jahabidha. Yace yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai waɗanda suka yi lokaci a wancan lokacin wanda duniya ta yadda da ilimin su. Ibn Asir ya ce kana imaman ne faqihan min al-hanafiyyin wa kana thiqatan sabtan.
Ya kasance mutum ne wanda yake siqa, wanda duniya ta yadda da ilimin sa. Wannan shine Imamu Tahawi. Akwai littafin sa na Aqidatu at-Tahawiyya wacce mutane suka fi sani. Sannan akwai Bayanu Sunna wal Jama'a fil Aqida. Sannan akwai littafi da yayi Sharhul Jami'us Sagir wal Kabir, yayi wannan littafi. Akwai littafi da yayi mai suna Al-Fara'id, akwai Kitabut Tarikh, akwai Ash-Shurut as-Sagir, akwai Ash-Shurut al-Kabir, akwai wato ainihin wannan, akwai wato ainihin Qismatul Fai'i wal Ganaim. Wannan littafi ma na jinginawa zuwa gare shi ƙwarai da gaske, kuma mutum ne wanda yake baya wasa akan maganan wato ainihin aqida ko kuma wato ainihin watsar da kai. Akwai labari wanda ya tabbata na shi wato ainihin Imamu Tahawi, abin da ya faru tsakanin shi da Jayyar. Akwai wani sarki daga cikin sarakuna wanda ya yi zamani da shi. Wannan sarkin ya yi zamani da Imamu Tahawi, kuma ya zo wajen Imamu Tahawi wata rana. So ya zo wajen Imamu Tahawi wata rana, ilman da cewa ya zo ne ya samu Imamu Tahawi. To barka ji yadda malaman farko yadda suke. Imamu Tahawi yana zaune, akwai wani sarki daga cikin sarakunan Misra wanda ake kiran shi da suna Aljayyar, ana kiran shi da suna Aba Mansur, sai dai ya fi shahara ne da Aljayyar. Kana amiru Misra fi zamanihi, ya kasance shine governor a cikin Misra a lokacinsa. Imamu Tahawi yana zaune, wa huwa alladhi dakhala ala Tahawi yawman, wata rana sai zo kan Imamu Tahawi, azzalimi ne matuƙa sosai. Fa fazi aminhu, saboda haka Imamu Tahawi sai ya razana da ya gan shi, wa malakar ru'uba qalbahu, to amma sai ƙoƙari ya kame zuciyarsa daga tsoron, saboda ya riga ya san azzalumi ne, dole idan ya zo kanka akwai wani abu da zai iya yi maka. Walakinna Aba Mansur la tafahu wa akramahu, sai dai shi Aba Mansur Aljayyar wato ainihin sai ya gwada tausayinsa da tausasawansa wa Imamu Tahawi, wa sana ilaihi, ya zauna ya kyautata masa. Sun maƙal lahu, ya ce masa ya sayyidi, ya ce ya shugabana, inni uridu an uzawwijaka ibnati, ya ce ya kai Imamu Tahawi, ina so ka aure wato ainihin yata. Faqala Tahawi, Imamu Tahawi ya ce masa la af'al, ya ce masa bana buƙata, bana buƙata. Faqala, sai ya ce masa to alaka ardun, shin kana da wani fili mu gina maka gida, mu gina ma gida? Ka ji malaman Allah yadda suke. Kala ya ce masa la, ya ce a'a. Kala ya ce fasalni ma shi ita, ya ce to tambaye ni duk abin da kake so za a maka. Yace ka tambaye ni duk abin da kake so za a maka. Duk abin da kake so za a maka. Kala sai ya ce masa to, ya ce kala ya ce masa wa tasma, ka ji duk abin da ka roƙa ko kake so za a maka. Kala sai ya ce masa to ni bana bukatan komai a wajen ka, yaji Imam Tahawi. Yace masa iyaka nasiha zan maka. Kala ya ce ihfaz dinak, ka yi ƙoƙari ka kiyaye addininka, yi ƙoƙari ka kiyaye addininka, li alla yanfalit, saboda kada ka rasa addininka, ka rasa fahimta na rayuwa, kuma ka je lahira Allah madaukakin sarki ya walakanta ka, ka tafi wuta kenan. Wa amal fi fakaki nafsika qabla al-maut, ya ce kai ƙoƙari ka warware mas'alolin kanka kafin mutuwa ya zo maka. Wa iyyaka wa mazalimal ibad, ya ce na hane ka da zaluntan bayin Allah. Summa tarakahu wa mada, sa'annan Imamu Tahawi wato ainihin ya ƙyale shi, sai wannan sarki ya tashi sai ya tafi. Fakana zalika sababa ruju'ihi an zulmihi li ahli Misra. Wannan dalili na nasiha da wannan Imamu Tahawi yayi ma wannan sarki Aljayyar yana cikin dalilan da yasa ya kawar da kai akan zalunci da cin kaca da yake wa mutane a cikin garin Misra. Biography, wani irin biography zamu ɗauka na darasi a wannan wajen? Abinda zamu ɗauka shine Imamu Tahawi lokacin da ya samu dama akan wani azzalimi shugaba da ya zo masa, ya kuma buƙace shi ga buƙatarsa, bai baje bakin aljihunsa ba, sai ya masa nasiha akan ya gyara, kuma sanadin nasihan da ya masa sanadin gyarawan kenan. Wanda fayalal ajab, yanzu Wasu malaman su ba ma sa jira a kira su, su suke tafiya zuwa ga ina, zuwa ga 'yan wajen shugabannin, kuma ba dan nasihan ba sai dan raraka. To kaga wannan shine asalin cin amanan addini da kuma ajiye rayuwar magabata yadda suka rayu da kuma kore kana'a a cikin zuciya. Kana'a ba baki ba ne, kana'a ba wai labari ba ne, a'a, kana'a zartarwa ne cikin aikinka ake buƙata kai. Wannan shine abin da ya kamata da yawa daga cikin mu fahimta. Allah ya fahimtar da mu. Imam Tahawi ya fuskanci ƙalubale matuƙa sosai a lokacin da ya buga littafin da ake kiranta da suna Aqidatu Tahawiyya. Ya rubuta wannan littafi mai suna Aqidatu Tahawiyya, kuma yayi ƙoƙari matuƙa sosai wajen ya tabbatar da aqidan Ahlus Sunnati wal Jama'a akan wato ainihin manhajus salaf da magabata wanda suke na ƙwarai. Ban ajiye littafin kusa ba, da mun dan karanta ko da kita ne guda ɗaya, bari gani na gan shi a kusa, in yaso sai mu iya karanta ko da kita'a guda ɗaya. Na. Na. Sai wani na sa shi a wani lungu ne. Littafin nan ban ga wani lungu na sa shi ba, sai dai insha Allah ta'ala nan ga kotuna. Na'am. To na so mu dan karanta wani abu ne a cikin littafin, ban ga wani lungu na sa shi ba. Na'am, ina ga insha Allah ta'ala ba bari tunda watan wata rana insha Allah ta'ala za mu yi karatu a cikin sa. Abin da yake tabbatacce, littafin Aqidatu Tahawiyya wanda shi wannan Imamu Tahawi ya buga shi a lokacin, an samu rigima ba ƙarami ba da hargitsi akan wannan littafi, kuma zan tsantsagwaryan aqidan Ahlus Sunna zalla ya zuba ta a cikin wannan littafi. Daga na bashi a shago ne, sai dai bari mu duba nan cikin Jami'ul Mutun, ina ga maybe hala a ɓangaren Jami'ul Mutun ina ga akwai Aqidatu Tahawiyya a ciki. Samu koda kita a guda ɗaya sai mu karanta. Na'am. Na'am. Na masailul jahiliya. Na'am. So a lokacin da Imamu Tahawi ya wato ainihin buga littafin sa na Aqidatu Tahawiyya, yawa gashi nan Aqidatu Tahawiyya. An samu hargitsi da tashin hankali ba ƙarami ba a wannan lokacin, saboda ‘yan bid'a dillalan sharri sai da suka masa sharri, aka kama shi, aka je kusan aka kai shi kusan gaban alƙalai ɗai-ɗai-ɗai kusan guda 80, alƙalai 80 akan wannan littafi wanda ya buga ta. Na so mu samu wancan, amma dai gashi nan a cikin Jami'ul Mutun, a Jami'ul Mutun fi Tauhid wal Aqida, gashi nan idan mutum na da shi zai iya duba a shafi na mai bugu irin wannan shafi na 164, ya kawo kit'a na littafin wato ainihin al-Aqidatu Tahawiyya. Bari ka ji kaɗan daga ciki. Yana cewa alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, qala al-allama Abu Ja'far al-Warraq an-Nahawi at-Tahawi bi Misr rahimahullah, ya ce hadha dhikru bayani aqidati Ahlus sunnati wal jamaa. Yace wannan littafi na Aqidatu Tahawiyya za ta ambata Bayani ne na aqidan Ahlus sunna wal jama'a ala mazhabi fuqaha'il milla, akan matafiya na wato ainihin malaman fikihu na musulunci, Abi Hanifatan Nu'man wato ainihin bin Sabit al-Kufi, wa Abi Yusuf Yaqub bin Ibrahim al-Ansari, wa Abi Abdullah Muhammad bin Hassan ash-Shaybani ridwanullahi alaihim ajma'in, wa ma ya'taqiduna min usul ad-din, ya ce da abin da suke kudurewa na asalin addini, wa yadinuna bihi rabbal alamin, kuma suke yin addini wa Allah da shi. Yace naqulu fi tauhidillahi, ya ce za mu faɗa akan ta Allah, mu'taqidina bi tawfiqillah, muna masu kudurin Allah ya datar da mu. Inna Allaha wahidun, lalle Allah shi ɗaya ne, la sharika lahu, bashi da abokin tarayya, wala shay'a misluhu, babu wani abu da yake kama da Allah, wala shay'a yu'jizuhu, babu wani abu da yake gajiyar da Allah, wala ilaha gairuhu, babu wani abun bautawa da gaskiya sai shi, qadimun bila ibtida'in, Allah da dadde ne wanda bai da mafari, da'imun bila intiha'in, ko da yaushe yana nan baya karewa, la yafna baya karewa, wala yabidu kuma baya zagwanyewa, wala yakunu illa ma yuridu, ba abin da yake faruwa a nan duniya sai abin da Allah yake so. La tablughuhu al-awhamu, rudu ba ta cin masa, wala tudrikuhu al-afhamu, sannan kuma bayan haka wato ainihin ba a cewa sai yanzu ya riski wani abu ka cewa Allah ya fahimta. Wala yushbihu al-anamu, kuma Allah baya kama da mutane. Hayyul la yamutu, Allah rayayye ne baya mutuwa. Qayyumul la yanamu, tsayayye ne wanda baya bacci. Khaliqun bila haja, Allah yayi halitta ne ba danna da buƙata ba. Sai mun fahimci cewa Allah ya halice mu ne ba danna da bukatan mu ba, a'a, kawai hikimarsa ce ta sa yayi mu. Raziqun bila mu'na, Allah na azurtawa ba tare da mene ba, ba tare da yaji wani nauyi ba. Mumitun bila makhafa, yana kashewa ba tare da na tsoron kowa ba. Ba'isun bila mashaqqa, kuma zai daga ba tare da wani wahala ba. Sai ya ce wannan shine kaɗan daga cikin wato ainihin mene abin da ke cikin aqidan aqidatu tahawiyya. Mu zo mu dan abin nan, mu dan tura gaba kaɗan. Yayi wani bayani a nan wajen da yake cewa wa kazalika, yana cewa qad alima Allahu ta'ala fi ma lam yazal adada man yadkhulul janna. Allah madaukakin sarki ya riga ya san dukkanin adadin mutanen da za su shiga aljanna tuntuni, wa adada man yadkhulun nar, kuma Allah madaukakin sarki ya san adadin waɗanda za su shiga wuta jumlatan a kunshe, wahidatan gaba ɗaya bayan ɗaya. Fala yuzadu fi dhalika al'adad, babu wanda ya isa ya ƙara akan wannan adadi, wala yunqasu minhu, kuma babu wanda ya isa ya ƙara. Wa kadhalika af'aluhum, kama haka ne Allah ya san ayyukan bayi, fi ma alima minhum an yaf'aluhu, cikin abin da ya wato ainihin ya sanar da su da su aikata shi. Wa kulli muyassarun lima khuliqa lahu, dukkanin wanda kaga yana tafiya akan wani aiki, to haka Allah madaukakin sarki ya yassare masa zai yi. Wal a'malu bil khawatim, amma aiki abin da ake duba shine ƙarshe. Was-sa'idu man sa'ida bi qada'illah, wanda zai kasance dan aljanna shine wanda a cikin hukunci na Allah ya kasance yana tafiya kan aikin aljanna din. Washaqiyu man shaqiya bi qada'i Allah, sannan shaqiyi shine wanda shi kuma ya tafi akan matafiya irin na 'yan wuta din. Wa aslul qadri sirrullahi, asalin kaddara sirri ne na Allah ta'ala fi khalqi, wanda ya ɗaukaka a cikin bayinsa. Lam yattali ala zalika malakun, ba wani mala'ika da ya san kaddaran Allah akan ga abin da Allah yake nufi akan kaddararsa. Ala zalika malakun muqarrabun, wani mala'ika makusanci, wala nabiyyun mursalun, ko wani annabi, ba wani annabi da ya san kaddaran Allah gashi abin da Allah ya shirya shi. Wa ta'ammuku wa nazaru fi zalika zari'atul khizlan, kutsawa akan haka da cusawa da ƙoƙarin bincike ka gano yaya kaddaran Allah yake akan kaza, to wannan hanya ce da za ta kai ka zuwa ga tabewa. Wa sullamul hirman, kuma hanya ce da matakala ce da za ta katange ka daga rahaman Allah. Wa darajatut tughyan, kuma wato ainihin tsani ne wanda dai kai ka zuwa ga kauce iyaka. Wannan shine fa abin da ke cikin aqidatu tahawiyya, wanda Imamu Tahawi rahimahullah lokacin da ya buga wannan littafi aka ɗauke shi kotu ɗai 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 har kusan 80 ana yawo da shi, kotu 80 akan wannan aqidar. Wannan shine abin da magabatan mu fa suka rayu akai, abin da suka rayu akai kenan. Sun sha wahala matuƙa gaya, sun wahala, sun wahala. To me ya faru? A ƙarshe aka karkare Imamu Tahawi bayan an gama yawo da shi a kotuna, babu dai inda za a yi da shi. Wannan ita ce aqidan Ahlus sunna na abin da ya rubuta. To me ya faru?
Sai aka zo aka yanke hukunci, aka karkare miyagun shugabanni wanda suke tare, wanda suke wannan lokaci, rubabbun malaman sufaye, yan ɗariƙu masu ƙoƙarin kawar da sunnan manzon Allah su tabbatar da son zuciyarsu. Sai aka wayi gari ba su da makama, ba su da madogara. To sai aka yanke hukuncin da ba a yadda ya yada littafin ba, ba a yadda ba. Saboda aka ya ɗauki wannan littafi ya ɓoye shi. Aka hana shi yada littafin. Shine littafin aka ajiye littafin, littafi na Aqidatu Tahawiyya aka ajiye ta. Sai bayan kusan shekara 700 ko 800 da wani abu, bayyanan da Imam Nasiruddin Albani, Muhammad Nasiruddin Albani shine ya fito da littafin. Lokacin da ya zo maktaba ta Misra ya ga makhtut ɗinta, sai ya fito da shi. Da ya fito da shi, ya fito a lokacin aka sake tayar da dajja. To shine sai aka rubuta takarda, Lajnatul Ulama a Syria, ina ga da Misra, suka rubuta takarda wannan lokacin, suka tura zuwa ga wato ainihin Saudiya kan a duba aqidan da ke cikin wannan littafin wanda Muhammad Nasiruddin Albani ya fito da shi. Suka tabbatar da a lokacin wanda yake jagoranci shine Sheikh bin Baz, Ali bin Baz. Ya tabbatar da wannan aqida ce ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Saboda haka shine sanadin da yasa kaga wannan littafi ya koma yana circulating a hannunmu. Wallahi magabatan mu sun sha wahala wajen karantar da sunna. Mu a yau idan ka kwatanta irin abin da muke yi da irin wahalan da suka sha, yaya zaka wazana abin? Ya zaka wazana abin? Ya zaka wazana? Ya zaka wazana? To alhamdulillah, abinda muke fata shine Allah madaukakin sarki ya sa mu iya kamanta abinda suka yi. Ko da ba za mu iya yi ya kai nasu ba, ya sa mu iya kamantawa. Allah kuma ya datar da mu. Imam Tahawi, kamar yadda na faɗa, malamai sun yabe shi da abubuwa daban-daban mun ji. Sai aka waye gari Imam Tahawi watan wata rana bayan ya gama gwagwarmaya, an zo an buga, an buga, an buga, ya rasu a shekara ta 321 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Zulqa'da, a ranar Alhamis, wanda kuma aka bisna shi a garin Kirafa wacce take Misra kenan, Kirafa Sugura. Wannan shine Imam Tahawi. Kuma abinda na ɗauka na darasi daga cikin rayuwarsa shine, na ɗauki darasi mafi girma shine darasi na jajircewa akan abin da kake kai. Da farko karatun ma bai ganewa, amma ya haƙuri ya ci gaba da jurewa har Allah maɗaukakin sarki ya kai mu matakin yana ganewa, kuma aka zo matakin da me Allah maɗaukakin sarki ya masa baiwa, wanda har a yau ga sunansa nan baƙin, in ka ɗauki littafinsa za ka karanta, kuma Allah maɗaukakin sarki zai ba shi lada akan wannan. To wannan na ɗauki daga cikin biography na rayuwarsa, darasi mafi girma da na ɗauka shine mene? Shine darasin jajircewa akan abu. Daga cikin darasin da na ɗauka a rayuwar Imam al-Barbahari shine rashin ɗagawa bid'a kafa ko na minti ɗaya. Baya ɗagawa bid'a kafa Imam al-Barbahari. To Imam Tahawi kuma jajircewa a yi yawo da kai kotuna 80 kuma kana nan tama akan abin da kake kai, malam, sai namijin gaske, sai namijin gaske. So saboda haka matasan ahlus sunna masu tasowa, ku tsaya ku san suwaye magabatanku, wani irin gwagwarmaya suka yi. Shin sun zaɓi su yi rayuwa mai daɗi ne, addinin ana yunƙurin wato ainihin lawwasa shi da abin da ba shi ba ne da bid'o'i, ko kuma a'a sun sadaukar da rayuwar jin daɗi ne gaba ɗaya, suka zaɓi Allah maɗaukakin sarki ya ba su lahira domin su huta? Wannan shine abin da ya kamata mu duba. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah kuma ya datar da mu. Malami na uku, Imamul Baghawi. A taƙaice, waye Imamul Baghawi? Waye Imamul Baghawi? Imamul Baghawi malami ne wanda Allah maɗaukakin sarki yayi masa baiwa da tsayuwa akan gaskiya da kuma yunƙurin wato ainihin nashara sunna lungu da saƙo. Daga cikin darasi mafi girma da na ɗauka a rayuwar Imam al-Baghawi shine talauci baya hana da'awa. Imam al-Baghawi ba mai kuɗi bane, hasali ma talaka ne, kuma iyayensa talakawa ne. Amma Allah maɗaukakin sarki ya bashi jajircewa na ya tsaya a cikin rayuwarsa. Idan ka duba da ka gane ashe Maganan da ake maganan banza a yanzu da wasu malamai suke akan cewa in Allah zai turo annabi ma mai kuɗi zai turo, wannan maganan banza ne. Yayi gwagwarmaya a lokacin da ko jaki bai da shi, kai yanzu Allah ya wadata ka. Yayi gwagwarmaya ma wasu malamai suna magana kan cewa dududu a duniya kayansa kala uku ne, bai zaɓi hutu ba. Wasu ma suna cewa kayansa kala biyu ne kawai. Amma sunansa da ake kiransa da shi, ana kiransa da suna Muhyi Sunna, wanda ya jajirce ya tsaya da kafansa wajen raye sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau gashi mun zo mun samu bayan shekara 1000 muna nan muna masa addu'a, ko kusan shekara 900 da wani abu, saboda ya rayu shekara ta 400 da wani abu a wannan tsakanin ya rayu. To wallahi rayuwa biography mafi girma da na ɗauka a cikin rayuwar Imamul Baghawi shine talauci baya hana da'awa, kuma riga ba shine da'awa ba, kuɗi ba shine da'awa ba, gaskiya kawai da tsayuwa akan addini shine ko jaki bai da shi. Kai matsatsi da tsananin da aka sa masa da kame tattalin arzikinsa da aka yi, an kama mataki Imamul Baghawi ko aikin haji bai taba zuwa ba, ko aikin haji bai taba zuwa ba, amma ga alkhairinsa har yau yana nan ana karantawa. Wannan karatu ne da ya kamata Ahlus sunna su sa idanu akai, su tsaya tsam, su lura, su kalla ina ya kamata su dosa da wannan. Allah ya fahimtar da mu addini. Imamul Barbahari babu shakka wato mutum ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa baiwa matuƙa sosai, kuma a cikin rayuwarsa kamar yadda na faɗa, na ɗauki wani darasi mai girma. Darasin shine tsoron talauci. Tsoron talauci to ya fi sharrin bid'ar da mutum kusan yake ƙoƙarin kutsa mata, saboda ita talaucin tana iya sa ka haɗa kai da ɗan bid'a. Talaucin yana iya sa kana malamin sunna a dawo da kai ma mene ɗan bid'a idan baka yi hankali da tsoron talauci ba. In baka yi hankali da tsoron talauci ba, idan baka yi hankali da tsoron talauci ba, to yana iya yiwuwa wannan tsoron talaucin da kake yi ta kai ka zuwa ga hawiya, ta sa ka sayar da addininka, ta sa ka sayar da mene da wato ainihin sunnan da ya kamata ka tsaya a kansa domin ka yi aiki ma mene wa al'umma da shi. Wannan kenan. Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah, musamman malaman wannan lokaci waɗanda suke yin da'awa su tsaya tsam, su ji tsoron Allah akan abinda Allah Maɗaukakin sarki ya wadata su da shi domin su rayu a kansa. Imam al-Baghawi rahimahullah ana kiransa da suna Abu Muhammad Al-Husayn ibn Mas'ud ibn Muhammad al-Farra al-Baghawi, ko kuma ana ce masa Al-Hafiz al-Baghawi, saboda malami ne wanda yake Allah Maɗaukakin sarki masa baiwa na haddan Alƙur'ani mai girma da sanin tafsirin Alƙur'ani mai girma, kuma faqihi ne, mujtahidi ne, kuma bayan haka mutum ne wanda yake masanin aqida. Ana kiransa da suna wato ainihin Rukunuddin, ana ce masa suna Rukunuddin, ana ce masa suna Muhayyir Sunna, ana ce masa malamin da ya taso ya raye sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka yana ɗaya daga cikin malaman da suka yi hidima wa addinin musulunci, suka yi hidima wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen karantar da ita da kuma rubutu a kanta da ta'alifance ta'alifance. Ana kiransa da suna Al-Farra ne. A cikin sunansa idan ka duba ana ce masa Abu Muhammad Al-Husayn ibn Mas'ud ibn Muhammad Al-Farra Al-Baghawi. Me yasa ake kiransa da suna Al-Farra? Al-Farra ɗin nan wato sana'a ce ta gidansu. Menene Al-Farra? Shine aikin su shine jima. Jiman nan shine fata da aka samo na dabbobin daji, sai su zo sai su gyara shi. In suka gyara shi su jeme shi, sai su yi sarrafa shi, su dinga su yi riga da shi, mutane suna saya a wancan lokacin. Wannan fa ita ce sana'arsa. Kamar yadda idan ka koma rayuwan wato ainihin Muhammad Nasiruddin Albani, asalin Muhammad Nasiruddin Albani dan Albania, gyaran agogo yake yi. Tsoron talauci bai hana shi ya buga littafin sai da hadisi sahiha ba. Tsoron talauci bai sa ya hana shi ya rubuta Irwa'il Ghalil ba. Tsoron talauci bai hana shi ya yi hidima wa addinin musulunci ba, tattare da cewa gyaran agogo yake yi. Yanzu malaman da suke karantar da mu, suke zaune suke karantarwa, abun kunya ne su a wajensu a samu suna gyaran agogo. Balma abun kunya ne a wajensu a samu suna da shago a kasuwa, wasu a cikinsu. Yawa. So saboda haka Imamul Farra aikinsa kenan, wato ainihin Imamul Baghawi Al-Farra'i aikinsa shine mene? Yakan je ne fata na dabbobi, in aka je mai a mai da shi riga, kuma ya zo ya ɗauka ya sayar. Kamar yadda Imam Abu Hanifa sana'arsa gwanjo ne, aikin gwanjo yake sayarwa Imam Abu Hanifa rahimahullah. To dukkaninsu idan ka koma haka ne. Saboda haka malamai suna cewa ana masa laƙabi da Albagawi ne saboda ana nasabta wannan Albagawi din nisba ne ila baldatin, zuwa ga wani gari wanda ake kira da suna Bakshur. Gari ne a Khurasan wadda wato aka haifi Imam al-Baghawi a cikinta. Malaman tarihi suna mai da maganganu zuwa ga tarihin aihuwan Imam al-Baghawi, akwai saɓani akai saboda rashin samun wani tabbataccen rubutu wanda ilimi ya tabbatar da shi. Sai dai suna cewa an haife shi ne ya rayu a shekara ta 433 idan wannan ya tabbata, a wannan gari wato ainihin na Bakshur. Wasu kuma suna cewa an haife shi shekara ta nawa? Ta 433, ya rasu a shekara ta 500 da wato ainihin 16. To wannan shine dai maganganu da malamai suke yi a kansa. Imam Zahabi a cikin littafinsa Siyaru A'lamin Nubala yana faɗa ya ce la na'riful kasira an nash'atihi wa hayatihi, ya ce ba mu san wani abu na wato ainihin labarinsa da yawa ba shi Imam al-Baghawi wanda ya zo mana ba, ya ce sai dai dan kaɗan, kama najhalu ma yattasil bi usratihi, kamar yadda mun kasa sanin alaƙar da take tsakani da danginsa, kamar yadda aka samu dangin su Imam Tahawi, dangi na wato Imam al-Barbahari da sauransu, ya ce wannan mun rasa. Wala alla sabab, ya ce ta iya yiwa sababi akan haka, annal usratal Imam al-Baghawi, lalle family na Imam al-Baghawi sun kasance wato ainihin lam yakun fiha man lahu ba' tawil fi maidan al-ilm wal fiqh, ba su kasance family ba ne wanda suka shahara wajen karatu da ilimi kamar yadda usra na wato ainihin Imam Tahawi suke. Usra Imam Tahawi kawunsa malami ne, mahaifiyarsa ma malama ce. Saboda haka ya ce kuma kamar yadda da a samu a sauran wasu malaman ana samun malaman fiqihu da malaman wato ainihin aqida da sunna a cikin su. To shi ya taso ne a gidansu ma babu malami, babansa ba malami ba ne, iyaka kawai tasowa yayi karatu, da yayi karatu ya tashi ya kuma yi aiki wa sunna, gashi har izuwa yau muna nan muna masa addu'a. Wannan fa shine Imamu wa Imamul Baghawi. Saboda haka Imamul Baghawi mutum ne wanda Allah madaukakin sarki ya sa ya shahara da ilimi a garinsu, a garin Khurasan, allati anjabat kaseeran min ulama, wanda da yawa daga cikin malamai sun fito daga garin Khurasan. Wal Imam al-Baghawi qad nasha'a fi usratin faqira, amma Imam al-Baghawi ya taso ne a family wacce take fuwa family, family na talakawa waɗanda ba su da kuɗi ba su da komi, kama yanshau aksarul ulama fi asrihi, kamar da yawa daga cikin wasu malamai suka taso a wancan lokacin. Wa khasatan anna al-masadir tadhkur anna abahu kana farra'an yasna'u al-farra wa yabi'aha. Abinda aka rawaito shine Imam al-Baghawi babansa ya kasance sana'arsa shine jima na fatan dabbobin jeji, ya gyara su a yi riga da shi, sannan kuma ya ɗauka ya je sayar ya sama musu abin da za su ci. Akan wannan fa ya tashi, ba mai biya masa kuɗin makaranta, ba mai ɗaukan shi kai shi makaranta, babu mai kaza, amma akan haka ya tashi yayi karatu, yayi aiki wa addinin, yayi ta'alifat, ya raye sunnan, har ake kiransa da suna Muhyi Sunna. An wayi gari ya kiya sai da addinin, an bi an bi an bi, ya sha wahala, amma ina ya zauna ya yarda da talaucinsa domin Allah madaukakin sarki ya bashi aljanna. Wannan shine kiran da muke ga ɗaliban ilimi. Kada ku ɗauki samfurin malamai masu babban riga, banda ɗaukan samfurin malamai masu ado da motoci, da niyan cewa sai mun zama irin su malam wani, sai mun yi rayuwa irin na su malam wani, sai mun yi rayuwa irin na su malam wani. A'a, zauna a matsayinka na kai ɗalibin ilimi, zauna a matsayinka na kai wani, zauna a matsayinka na Musa, zauna a matsayinka na Muhammad, zauna a matsayinka na wani, zauna a matsayinka na Aliyu. Yi karatu, kar ka damu da tarin arziki, kar ka damu da dole dole sai kai kuɗi, kai malami ne sai kana da motar hawa. Lokacin da Imam al-Baghawi yake rayuwa a wancan lokacin, ko jaki bayi da shi.
Amma yau gashi sana sayabqa sana'uhu ila al-abad al-abad insha Allah. Yabonsa da yi masa addu'a zai wayi gari ne yana nan har zuwa lokacin da Allah zai daga ƙasa insha Allah ta'ala, saboda aikin da yi wa sunna. Kuma muna kyautata san yana aljanna da ikon Allah. So saboda haka al'umma ba a da'awa ba tare da manufa ba, ba a da'awa ba a san ina za a je ba, sai an dubi samfurin magabatanmu ya suka yi. Sun yi haƙuri da babunsu, sun sadaukar da rayuwarsu a addinin, sun sadaukar da rayuwarsu a addinin kafin Allah Maɗaukakin sarki ya kai su zuwa ga yadda suka kai. Imam al-Baghawi aqidarsa ita ce aqidan Ahlus sunna wal jama'a. Malaman sunna a wancan lokacin sun ba da shaida da maganganu da suka yi a kansa na cewa ya kasance mutum ne wanda yake wato ainihin hafizun siqa salih, mutum ne wanda yake mutumin ƙwarai, mutum ne mutumin kirki mai tsayuwa akan gaskiya duk ɗacinta, kuma baya ɗaga kafa wa ƙarya ko wa shirka. Imam Zahabi ya faɗa ya ce Imam al-Baghawi ya ce ala manhajis salafi wato ainihin hillan wa aqdan, ya ce Imam al-Baghawi yana kan manhajin salafus salih ne ta kowane fuska, gaba da baya, baya juyi, baya kwana, baya zigza, iyaka tafiyarsa kullum akan manhajin Ahlus sunna ne. Yace wa yattadihu min hadhihi al-aqwal anna aqidatahu hiya aqidatu ahli sunnati wal jamaa. Zaka gane wannan idan ka ɗauki littafin sana as-sunna, sharh sunna na Imam al-Baghawi, zaka gane cewa lallai ya tafi ne akan aqida ta Ahlus sunna kuma akan haka ya rayu. Wa amma mazhabuhu fa kana shafi'iyyan, ya kasance shafi'iyul mazhab ne Imam al-Baghawi. Bal min a'immatil mazhab ash-shafi'i, yana ɗaya daga cikin jagorori malamai na mazhaban shafi'iyya. Wa qad ishtahara zalika ladal ulama wa akadahu man tarjama lahu. Da yawa daga cikin malamai sun tabbatar da cewa lallai shafi'iyyul mazhab ne. Daga cikin malamai da suka tabbatar akwai Ibn Khallikan, akwai Imam Zahabi, akwai Imam Subki da sauransu. Duk waɗannan sun tabbatar da cewa babu shakka malami ne wanda Allah madaukakin sarki ya daura shi akan tabbatar da gaskiya da kuma tsayuwa akan gaskiya da haƙuri da talauci. A ce malami irin wannan wanda idan da zai ba da kansa sarakuna za su zo su bashi dukiya su yi amfani da shi wajen yada bid'o'insu, saboda a wancan lokacin gwamnati ne take ɗaukar nauyin bid'a. Ba wai irin yanzu ba ne wanda malamai ne suke yada bid'a ba, a gwamnati ne da kanta take ɗaukar nauyin bid'a ta yada shi. To amma Imam Bagawi a lokacin yadda da talauci ya zauna lafiya, ko aikin haji Allah bai mallaka masa kuɗin tafiya ba sai ya haƙura guzurin tafiya, ya zauna ko ya aiki wa addinin musulunci, zai aiki wa addini. Saboda haka ya kasance wato ainihin ana masa lakabi da muhyi sunna, wanda ya raye sunna a daidai lokacin da malamai da yawa sun samu zamiya, mu'taziliyanci, jahamiyanci, kadariyanci, wane ne, to a lokacin shi ya tsaya akan sunna. Ana ce masa kuma Sheikhul Islam. Kanan kaga ba Ibn Taymiyyah ne Sheikhul Islam na farko kawai da ake gaya masa ba, a Imam al-Baghawi ma ana gaya masa cewa Sheikhul Islam. Wa ghayruha min al-alqab, da wasu laquba wanda ba wannan ba wanda ake faɗa masa, allati atlaqat alaihi, wanda ake sakewa akan sa, ana ce masa hafizan lil Qur'an, mutum ne wanda ya kasance mutum ne wanda yake mahaddacin alqur'ani mai girma, wa muliman li qira'atihi, kuma ya san dukkanin riwayat din da suke kan alqur'ani din yana iya karatu da su. Imam al-Baghawi kana harisan ala nashr al-ulumi was-sun ulumi al-Qur'ani was-sunna, ya kasance mutum ne wanda baya rowan yada ilimi a ko'ina, duk inda ya tsaya ƙoƙari yake mene ya yada abin da ya sani, gwargwadon abin da ya sani, saboda mutane mene su fahimci addini su kuma tsaya akan addini yadda ya dace. Malaman da suka bashi shaida na ƙwarai, kaman akwai wato ainihin Imamu Zahabi ya faɗa yana cewa Al-Hafizul Allama wato ainihin Sheikhul Islam Muhyi Sunna Abu Muhammad Al-Hasan bin Mas'ud bin Muhammad bin Farra Al-Baghawi Ash-Shafi'i ya ce sahibu tasanifu ka sharhi sunna wa ma'alim tanzil, ya ce shine wanda ya littafin sharhu sunna da ma'alim tanzil, sannan kuma shi ya littafin Al-Jam'u bayna sahihaini. Saboda haka ya samu yabo mai kyau a wajen Imam Zahabi, kamar yadda wato ainihin Ibn Kasir ya faɗa ya ce kana allamatu zamanihi, Yace ya kasance malami malamai ne a lokacinsa, sannan kuma dayyinan wari'an, mutum ne mai addini, mai riko da addini, wari'an wato ainihin mai tsantseni, zahidan mai gudun duniya, abidan mai yawan bautan Allah, salihan mutumin kirki ne, mutumin kirki ne. Imam Suyuti ya faɗa cikin Tabaqatul Huffaz ya ce wa burika lahu fi tasanifihi, Allah ya sanya albarka wa littattafan da ya buga, liqasdihi salih, saboda manufansa na ƙwarai, na kafa makaranta na karantar da sunna, kafa makaranta a lokacin da sunna ake ƙoƙarin mene a shammake ta, a lokacin ya zauna ya kafa karatu da ɗalibai, ya dinga karantar da ɗalibai, ya daura su akan tafarki na ƙwarai. Sannan wa qana'atu, wato ainihin fa innahu kana min al-ulama'i rabbaniyin, Ibn Kasir ya ce yana cikin malaman Allah. Sannan kuma za ta'abbudin wa nasak, mutum ne mai yawan bauta ga riko da addini, wa qana'a bil yasir, yana kuma haƙuri da ɗan kaɗan. Wannan fa shine matsalar Imamul Baghawi, na haƙuri da kaɗan. Saboda haka dukkanin abin da wato ainihin yake rayuwa akan sa yakan yi iya bakin ƙoƙarin sa ya takaita da abin da Allah ya bashi. So wannan shine biography mafi girma wallahi wanda na samu a cikin rayuwar Imamul Baghawi. Yarda da cewa talauci baya hana yin da'awa, yin haƙuri da ɗan kaɗan, yin haƙuri da ɗan kaɗan, taƙaituwa akan sana'arka da addu'an Allah ya sa maka albarka akai. Sannan banda wato ainihin ƙoƙarin yin gasa na rayuwa tare da wasu. Wannan shine abin da Imamul Baghawi ya ɗauka a rayuwarsa, sai ya zauna lafiya. Sai ya zauna lafiya ƙwarai da gaske. Saboda haka Imamul Baghawi akan wannan ya rayu, kuma Allah madaukakin sarki ya taimake shi har ya kai magacin da yake so ya kai. Allah ya karɓi ayyukansa na ƙwarai. Malamai suna cewa Imamul Baghawi akan wannan rayuwa ya dasa rayuwarsa, ya rasu ne a garin Khurasan a shekara wato ainihin ta 526. Aka bisina shi a kusa da wato ainihin malaminsa Hussein, kuma ya rayu yana da shekaru, ya rasu yana da shekara 77 ko kuma wani abu makamancin haka ko da shida. A nan malamai suke yin bayani akan rasuwansa, ya rasu yana da shekara 70. Wannan shine Imamul Baghawi, kuma wannan a taƙaice shine kaɗan daga cikin rayuwarsa. Yana daga cikin darasin da na ɗauka mafi girma a cikin rayuwar Imamul Baghawi, kamar yadda na faɗa, shine talauci baya hana da'awa. Kuma sannan yana daga cikin abin da na gani a cikin biography rayuwarsa yasa nake inkari akan maganan da wasu malamai suke masu tsoron talauci, akan wai idan annabi ma Allah zai turo a wani lokacin mai kuɗi zai turo. To ai daga kan Annabi Muhammad ma ba wani annabi. Wannan magana ma ba magana ba ne gaba ɗaya. Yawa, ya kamata ma mutum ya batta. Yawa, saboda haka talauci baya hana yada da'awa. Wannan dalilin ya saka aka kashe gwiwan matasanmu masu ƙoƙari, suke ganin idan za ka yi da'awa to nawa kake da shi, me kake da shi? Ka dogara ga Allah, kamar yadda Imam al-Baghawi ya dogara ga Allah ya yada addini, har aka kuma na ce masa muhyi sunna. Ba shi da komi, jima ma yake yi. Yawa, kayan da yake mu'amala da su bai wuce guda biyu ba zuwa uku. Kai kuwa yanzu alal akalli kana da kala ya kai 10 ko 20. Yawa, sai ya fito ya nemi abin da zai ci. Kaifa so da yawa da aka samu mu a yanzu Allah madaukakin sarki ya rufa mana asiri, wanda ta iya yiwa in baka ajiye abin da zaka ci na kwana biyu ba, to kana da na kwana ɗaya alal akalli. So saboda haka matasa masu tasowa, ni dai ga abin da na ɗauka daga cikin biography wayannan malaman, kuma alhamdulillahi Allah madaukakin sarki ya sa ya nusantar da ni wajen wato ainihin gwada min hanyar da wayannan mutanen suka bi hanya ne na kirki. To ina roƙon Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu akan tafarkin wayannan bayin Allah, inda suka yi kuskure ko mu muke tafiya akan kuskure, Allah ka ba mu dama mu iya gyarawa. Amma wallahi idan matasan malamai ba su gyara tafiyarsu da mai da addini da da'awar sunna a matsayin ado da gasa ba, na sanya riguna da manyan motoci ba, da ado da littattafai ba, wallahi tallahi akwai gyara.
Ba za a kai magacin da ake ci ba, da ake fatan za a je ba. Dalili, saboda so da yawa ana yin da'awan ne ba manufa, ba a san ina aka dosa ba, kawai ana dai yi ne kawai. Yalla da littattafan mutum ba zai duba wani littafi ne wanda zai karantar da shi mai manufa, wanda yake da manufa akan abun ba. A'a, ya taso a garin su kawai ya samu ana karanta me, ana karanta arba'una hadis, shikenan shi ma zai karanta, ko usulus salasa shi zai karanta. A'a, menene matsalan da yake society ku? Me matsalar da yake society ku? Kazalika yaya za a yi a kawar da mummunar tunani ta ƙoƙarin dakusar da tafiyan matasa masu tasowa? Shine a maida al'amarin addini ya zamo tamkar gado. Dole sai an magance waɗannan matsalolin, kuma wannan ba zai yi ba ne sai an duba biography magabata, da wa suka jingina. Ba su jingina da kowa ba. Imam Al-Baghawi bai jingina da wani malami ba, shi kadai yayi da awarsa kuma Allah ya taimake shi ya kai magaci. Imam Tahawi haka, haka ma Imam Al-Barbahari shi ya taso yayi gwagwarmaya sar Allah ya kai shi zuwa ga yanda ya je. Kenan ashe baya cikin wato ainihin harkar da'awa ka zata sai ka jingina da wata ƙungiya kafin ka iya yin da'awan. Ya zama ka zata sai ka jingina da wani malami da ka iya yin da'awan. A'a, kai da kanka idan ka tashi a ƙauyenku ka fara yin da'awar da kyakkyawan niyya, insha Allahu ta'ala Allah madaukakin sarki zai riƙa maka ka kai magacin da kake so, da ake so ka kai, insha Allah. Saboda haka wannan mentality muke buƙatar matasa su kankare shi a cikin kwakwalwansu, su fahimci rayuwar magabatanmu madubi ne kan abubuwan da mu ya kamata mu daura akai. Ba a yin da'awa ba manufa, da'awa da manufa ake yin ta, da'awa da manufa ake yin ta. Saboda haka mu samu manufa, manufa mai kyau, mu samu matsaya, matsaya mai kyau, mu samu wato ainihin ƙarfafa gwiwa, ƙarfafa gwiwa mai kyau. Kuma da wannan nake kira da babban murya zuwa ga manya-manyan malamai na ƙasar nan. Ya kamata su sani dukkanin wani abin da za su yi wanda zai zama sunna wa 'yan baya, zai zo zama matsala wa tafiyar sunna, to su ji tsoron Allah su kawar da wannan abin a cikin tafiyar sunna. Saboda so da yawa daga cikin matasan malamai suna ɗauka su ne samfuri na wato ainihin tafiyar su, su ne samfurinsu a wajen da'awar, su ne samfurinsu a wajen sa kaya, su ne samfurinsu a wajen mene, a wajen wato ainihin gasan motoci. Duk abin da manyan malaman suke yi shine abin da suke gani su ma suke ɗauka za su yi. Da daman su wasu ba su da wayewa na su tsaya su karanta biography na rayuwar magabata na ƙwarai wanda suka gabata suka yi da'awa irin ta sunna shekara 1000, shekara 500, shekara 600, domin su ga ina ya kamata su cancan, ina ya kamata su hanga, ina ya kamata su taka, ina ya kamata su ji. Saboda haka wannan shine gyara wanda nace insha Allahu ta'ala za mu haska a wannan zama na uku mai suna an yi walƙiya mun gane. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya sanya abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa, kurakurai da muka yi Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Kuma insha Allahu mun gama da zama na uku. Zama na huɗu a ranar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu daman zama, ta iya yiwuwa a kusa ko a nesa, amma zama ne wanda zai tattauna akan wato ainihin manufar da'awar tauhidi a wannan lokaci. Zama na huɗu zama ne wanda na yi masa take da manufar farfado da da'awar tauhidi da aƙida bisa fahimtar malamai, malaman salaf, malaman farko kenan. Wanda shi wannan zama insha Allahu ta'ala zai yi bayani ne ta hanyar da ya kamata matasan malamai da malamai masu da'awa izuwa kira izuwa ga sunna da kuma wato ainihin kira zuwa ga tauhidi a wannan lokacin. Ina so ne in buɗe mana wani ƙofa mu fahimce shi. Mun zo wani lokaci da ya kamata a samu sahwul umma fi Nigeria, sahwul Islami fi Nigeria. Wannan farfado da da'awa, farfado da da'awar tauhidi a Nigeria, musamman wato ainihin a jihohi waɗanda suke da ƙarfin wato ainihin da'awa ta ɗariƙa idda ta yi ƙarfi a ciki. So insha Allah ta'ala zama wanda zan yi shi na gaba, wanda shine zama na huɗu, zai kasance ne zai yi bayani ne akan manufar farfado da da'awar tauhidi da aqida a bisa fahimta na salafus salih, wanda wannan na masa take da cewa sahawul umma ila da'wati tauhid wal aqida ala fahmi salafis salih.
Wannan insha Allahu ta'ala shine maudu'i da zai kasance zama na huɗu, zai karkato da kayukan wato ainihin masu ƙoƙarin da'awa zuwa ga kira zuwa ga sunna. A daidai wannan lokaci za su ji grosses da dangers da muke kai, wanda 'yan bid'a suke shirin afkawa ahlus sunna dangane da wato ainihin hana su kira zuwa ga tauhidi, hana su kira zuwa ga aƙida na musulunci. To ina wato ainihin mafita akan wannan, kuma yaya za a yi a farfado da da'awar tauhidi, da'awa na aƙida, ta hanyar da zan zo in faɗi magana ina ba da kariya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya isa ya juya min ya maida abin taɓa janibi ne na manzon Allah har jahilai su hau kaina. Yaya za a yi wato ainihin jama'a ya zama sun saba da wannan da'awa ta tauhidi wanda jama'a malamai da yawa suka bashi, suka koma karatuttuka da muhadarori da lakcoci akan abin da ya shafi da'awan aure da karance-karance na aure? Wannan insha Allahu ta'ala shine zama na huɗu wanda za mu tattauna a kansa, ina makoman al'umman musulmi dangane da farfado da da'awar tauhidi da aƙida, domin jama'a ya zamo sun samu wayewa akan haƙiƙanin kiran da'awa, kira da kuma da'awa zuwa ga sunna, da kuma farfado da da'awan wato ainihin tauhidi da aƙida a tsakanin bainin al'umman musulmi, ta hanyar da a nan gaba idan jama'a ilimin ya kai musu suka fahimci ina aka dosa, to a lokacin da za a zo a yi gyara akan barnan da kai, baka da ikon da zaka iya juya wannan barna da kai ka yi ta, ka mai da shi, ka lankwasa, ka koma ka kwalmaɗa shi, ka juya shi, ka mai da shi kan malamin da ya maka gyara, ka jefe shi da maganan ya zagi annabi ko kuma ya taɓa janibin annabi, har jahilai su ɗauki makami a kansa, ko kuma su nemi rayuwarsa, ko kuma a ce za a je domin a zauna da shi akan wani abu. Wannan abun ba abin da zai mana maganinsa face sai karantar da al'umma da kuma dawo da su kan tafarki wanda yake na ƙwarai, da ɗaura su akan karatuttuka wanda suke na aƙida, karatuttuka irin na tauhidi, da sanin cewa lalle ba abubuwa ba ne wanda a bakinmu ya fara fita ba sama da shekara 1400 da wasu abubuwa. Lalle akwai magabata na ƙwarai da suka tattauna akan waɗannan abubuwa insha Allahu ta'ala. Ina fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya bani ikon wannan insha Allahu. To da wannan nake cewa kenan Allah madaukakin sarki ya saka mana da alkhairi gaba ɗayan mu. Kuma mun zo ƙarshen wannan karatu mai taken an yi walƙiya mun gane, zama na uku insha Allahu ta'ala. Zaman da ke gaban mu shine zama na huɗu, wanda zai yi ɗebi abu mai faɗi akan maganan farfaɗo da da'awar tauhidi da aƙida a bisa fahimtar malamai wanda suke salafus salih. Ina fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya mana jagaba, Allah kuma ya sa abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa, kurakure da muka yi Allah ya yafe mana. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu dama da kuma ikon gyara kurakuranmu da inda matsalar mu yake. Allah ka sa dukkanin abin da za mu faɗa ya zamto gaskiya ne. Allah ka wadata mu da ƙana'a, Allah ka ba mu wadatan zuci, Allah ka raba mu da ci da zuci, Allah ka raba mu da son mu yi arziki ta kowane fuska, Allah ka wadata mu da halal. Ubangiji Allah madaukakin sarki ka wadata mu da halal. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان ووفقنا لطاعتك وجنبنا العصيان واغفر لنا ولوالدينا والولدان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا هو من بالله التوفيق. Wannan shine ƙarshen karatu na an yi walƙiya mun gane zama na uku. Insha Allahu ta'ala zama na huɗu yana nan tafe. Allah ya mana jagaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.